Kake bin duniya a haka kana faɗa Allah a bakinka, amma kai bi kake. Ka kira mai wushirya ya wanke ka yaƙi, ka kira DC ya wanke ka yaƙi, ka kira Dadiyuni ya wanke ka yaƙi, ka kira Wola Hot, ka kirawo Fa'iza kwana 90, duk akan mutanen duniya kan kasu san cewa matan ka bakwai ko takwas. Wallahi la'azim ina da evidence ɗin kan cewa ba ƙarya aka yi maka ba. Dalilin da yasa ka ga na fito, duk wanda ya sani ya san ban taɓa zuwa in zo in rufa wa mutum asiri ko wani abu akan abin da ya mahaifiya ta fi ƙarfin komai. Ka ce min mahaifiyarka wallahi ta ce sai ta tsine maka albarka idan har ban yi bidiyon nan ba. Shi yasa na fito na yi bidiyo, saboda uwa ba abin wasa ba ce, kuma ka haɗa ni da mahaifiyarka a waya. Shi yasa kuma matar taka ita kanta sai ka samu ka kai mutum gida ka ce gidan matarka ne, ya mutum zai ya san matarka ce ko ba mahaifiyarka ba? Ai mutum in dai kai ba tsinanne ba ne, babu yadda za a yi ka rinka haya iyaye da mataye. Ni wallahi yanzu aka ce min matanka 100 zan yadda. Kunyar duniya kake ji ba na kiyama ba, har kana ce min in rufa maka asiri kana kuka kar malaman musulunci su neme ka kan matanka bakwai. Kai ba tsoron Allah ma kake ji ba, ba sign of remorse. Me yasa da ban fito na bidiyo ba baka fito kai ban? Munafiki tantiri, munafiki mai auren mata ka ci dukiyarsu. Yanzu haka wallahi tallahi wadda ka aura din kake cewa auren jari, update ɗinta ya zo min, gwalagwalanta da kasata da menene menene ka adana shi. Ca ne ba zan kawo update ɗin ba. Ni fa a cikin update ɗin kwa gana kawo ɗaya, ina da evidence 10 na mutum, ina da evidence 10. Duk waɗanda na fito na wanke kan wasu gani suke yi wani abin ka bani, which kai ma me kake da shi baka yi wa kanka ba, kai ma a wajen mata kake nema. To billahi lazi huwar rahmani ba kai ba, duk wani wanda ya san object ya biyo ta kansa kada ya ƙara kira na personally. Kuma ka ce ni ban san halin ɗan adam ba, ko in na fito na faɗi object ɗinsa wani zai iya kashe ni ko kuma ya la'anta ni ko ya je gun boka ya min asiri ko. To dan kutumar ubanka idan yau baka fito ka kashe ni ba, ai ka san inda nake, ko ka la'anta ni ko kai min wani abu, Allah ya tsine uwar da ta kawo ka duniya, banza matsiyaci. Ai kayi asara wallahi, sai da ka rantse min da Allah har da Kur'ani kan cewa matan ma da ka aura zaka je duk sai ka sake su. Haka ka gaya min. Ni kuma wallahi zuciyata ɗaya da ɗan adam, gani nake duk abin da mutum i gaya min har cikin ransa haka yake. To an yi ya ƙare. Kai ka ɗauki aure kamar acting ɗin fim, haka ka ɗauke shi kamar fim ne a zo a yi acting. Shi yasa kake yaudaran 'ya'yan mutane up and down, kake cutar su. Kawai kai tsoron da kake ji kan malaman musulunci su malam Daura su neme ka su ce kaza, ka ce min uwarka za ta tsine maka a dalilin mata bakwan nan da ka aura ko. To billahi lazi huwa ramani, na daina ɗaka ma kafa, na daina rufa maka asiri. Duk a yadda ta zo haka za ku karɓe shi, na rantse maka da Allah. A ce kai kasurgumin munafiki ne wanda baya tsoron Allah, mai ci da addini. Yanzu yaron nan makaho da kaje ka ɗauko, wallahi an kawo min update ɗinsa, an kawo min update ɗin shi kan shi yaro makahon, kuma zan zo wallahi na daina ɗaga maka ƙafa kowace wacce. Akwai wanda yake tsoro? Wallahi babu wanda yake tsoro da ka ganni ni nan. Dan Allah nake yin abuna, ba dan wani ƙato ba, ba tsoron wani abu ba. Abin da yasa uwa ta fi ƙarfin wasa. Ko da ka ce min za ta tsine maka albarka, shi yasa na fito har na ma ce bari ma in yayyafa. Amma duk wanda ya ga fuska ta ya ga komai, ya san wallahi tallahi ba wai har cikin raina na so in wannan ɗinka ba. Macuci kawai, ka yi aure auren ba za a faɗa ba. Ka auri ta Maiduguri, ka auri ta Nijar, ka sannan ga wata wadda za ka aura, wata ummi ita ma a nan TikTok. Sannan mata matan da kake bi duka, wallahi har matan aure ƙawayena ka karɓi nambar su. Kai daga ka ji mace in tana da kuɗi shikenan sai ka bi ta. To mu sa kafar wando dan Allah dan Annabi ni da kai, komai sai na baje wa mutane a TikTok sun gani. Kuma ku jira zuwa na daga kan bidiyo.